Yana zuwa ne na tsufa, sai ya zama mijin ya tsufa ko matar ta tsufa, shi ɗayan da ƙwarinsa. Yanzu nan wani ya bugo min waya, yana da shekara 57, zai auri 'yar shekara 20, tsiransu kusan shekara 40, tsakaninsu da su shekara 37 ya girme ta. Na ce to kai yanzu ni ba haramun ba ne mutum ya auri mace wacce take 'yar shekara 20, shi yana 50 ko yana 57 ko 60. To amma matsalar shi ne ita tana ƙara ƙarfi ne, kai kuma kana ƙara yawa. Kai kana dosan lokacin jinya ne, mai jinya kake buƙata, ita ko miji take buƙata lafiyayye ƙarfa wanda zai biya mata bukatarta. Lokacin da za ta kai 40 ta ƙara 20 akan 20 ɗinta, kai kuma da ka ƙara 20 akan 57 ɗinka, to ka kai 80. Kana 80 tana 40. To in ba lafiya Allah ya baka ba, to a lokacin dole ka kasa gamsar da ita. Daga nan kuma za a yi darin da za a yi. In lalatacciya ce ta nemi wata mummuna hanya, in jajirtacciya ce kuma ta nemi a sake ta. Kaga an yi ba a yi ba kenan. To haka nan shi ma mutum ya auri matar da ta bashi 20, yana 20 ya je auro ya 40. Kaga lokacin da ya kai 40 ta kai 60, tana face majina tana tofa masa. To kaga dole shi kuma ya ga cewa wannan ba irin tasa ba ce. Shi sa nisan shekaru in yayi yawa ɗin nan, ba an ce fa haramun ba ne, ba wanda ya ce haramun ne in kana so ka yi, amma akwai rigingimu a ciki ne in aka zo ƙarshe-ƙarshe, su ritaya, su rashin lafiya, su rashin aikin yi, duk suna cikin abubuwan da suke kawo wa aure dameji, su salancewa soyayya, ana ta ɓata wa rai tun yana jurewa yana ƙoƙari yana haƙuri har zo ya gaji, soyayya ta salance, ƙauna ta ragu, matsaloli sun lulluɓe ta. Duk wannan sai sa a manta da juna. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ban yi kishi da wata mata ba a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kishi da Khadija. Ta ce ban taɓa ganin Khadija ba, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan ambatan Khadija. Da yawa ma yakan yanka akuya ko rago ko tunkiya, ya sa a yanka shi gunduwa gunduwa a yi masa pieces, sannan ya aika wa abokai da ƙawayen na Khadija. Da yawa nakan ce masa, wai kai shin a duniyan nan babu wata mata sai Khadija? Sai ce ta kasance Khadija, ta kasance kaza, Khadija kai mana da 'ya'ya ma da Khadija. Sadaka Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sassauta wajen ambaton Khadija ba da yabawa Khadija da kuma faɗar abubuwa na alheri da suka faru tsakaninsu da Khadija. Yakan ce akwai 'ya'ya tsakaninmu da ita, duk 'ya'yan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta haifa masa su, ita ta haifa Alqasim da Abdallah da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Ibrahim ne kadai a Mariya Turkiya ta haife shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yawan ambace ta kuma yakan faɗi alheri game da ita. Wanda da yawa mutane ya kaga sun wulaƙanta tsohuwar matarsu, uwar gida da aka sha gwagwarmaya da ita, aka sha kwaramniya tun kana mutsiyacinka ta aure ka, amma yanzu kai arziki wacce za ka fara juyawa baya, wacce za ta fara shan wahala a hannunka ita ce wannan. Mu ji tsoron Allah, kuma ba za mu so a yi wa 'ya'yanmu haka ba. So da tsohuwar zuma ake magani wasu lokutan. Da haka ya kamata a ce an zama ɗaya, a mutunta ta, a darajta ta, a kimanta ta, a yi mata alheri, a kwantar mata da hankali, a duba irin a yi mata fansho da garatuti saboda irin abubuwan da ta yi ta kula da kai tsawon shekaru, da kula da 'ya'yanka tsawon shekaru, da kuma ayyukan da ta yi a gida wanda ba hutu. Shi kai ka ƙara mata da ƙuruciya, ka ƙara mata da kyau, ka ƙara mata da lafiya, yanzu kuma ka zo kana wato juya mata baya. To wannan ba ɗabi'a ba ce ta maza masu mutunci. Akwai lokacin da ma wata daga cikin 'yan uwan Khadija ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa mata mayafinsa, ya ce ta zauna a kai. Akwai Halatu bintu Khuwailid, wadda ya uwa na Khadija ce. Wata ran ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya bada izini ta shigo, ya kuma sakan mata fuska, ya kuma yi farin ciki da zuwanta, ya kuma nuna jin daɗi saboda ta kasance yar uwan na Khadija, har ke ce Allahumma hala, Allah ga Hala, wato ka sanya ta zama hala. To kaga wannan ta ce sai abin kishi ya kama ni, ya zai dinga ambaton wata dattijuwa daga cikin tsofaffin Ƙuraishawa wacce take da haƙoranta sun zube saboda tsufa ma wataƙila, duk da bata ganta ba, zamani ya tafi da ita, Allah ya musanya masa da wata. Na je na gaya masa haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai. Ta ce ban taɓa ganin wato ya nuna ɓacin rai ba irin wannan lokaci, sai dai lokacin da wahayi zai saukan masa ko kuma lokacin da ya hango hadari ya turnike. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa, ya ce wallahi Allah bai musanya min da Khadija kamar Khadija ba. Ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mu, ta gasgata lokacin da mutane suka karyata ni, ta kuma saka min, ta min alheri da dukiyarta lokacin da mutane suka haramta min dukiyarsu, kuma Allah ya azurta mu 'ya'ya da ita. To ya ko zan manta da ita? Nana Aisha ta ce na rantse da wanda Allah ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara faɗin wani abu akan Nana Khadija ba sai alheri. Domin kana son abu sai ka so abin da wannan abin yake da so, ka kuma so abin da ya kama da shi. Kuma yana daga cikin abin da wato maza muke kasa a wannan lokaci shine wani Allah Allah yake ma tsofaffin su mutu don ya kawo 'yan mata ya zuba a gurin su kenan, an manta da su, an gama yayinsu, an gama cin more su, an gama cin zamaninsu, ko kuma su tsufa a ji a samu wani wajen fakin, ai fakin su a can a kira shi gida. Wajen fakin ne amma sai a kira shi gida, parking space ake ba su a aje su a je a ta cin rayuwa. Ita a batta saboda ba 'yan zamani ba ce, ita 'yan masu mutunci ce, ita 'yan daraja ce, ita bata iya irin waɗannan fitsarorin da rashin kunya da ake na wannan zamanin ba, don haka wanda aka ɗauke su wayewa ita ba ta ciki. To wannan ba halin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha take ce mana wato wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ta faɗa, yakan yanka tunkiya a raba naman da ƙawayen Khadija. Kawai daɗin zama da farin ciki yake sa ƙawayenta ma, ba wai ita ba, ƙawayenta da 'yan uwanta ma sun ci moriyar albarkacin wannan zamantakewa ta manzo Allah sallallahu alaihi da Khadija. Ashe kenan kana son mace, zaka girmama iyayenta, zaka girmama danginta, za kuma ka girmama hatta ƙawayenta da abokan hulɗarta, za su yi daraja a gurinka. Su ma su cika a mace ta yi sa'an miji, wallahi kika je gidan nan ki ga yadda yake karɓar mu hannu biyu da fara'a da mutunci da girmamawa, a wallahi kai, ai wannan ta yi sa'an miji. To kun ga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bayar da abu, ce ku tafi wajen wance, ƙawar na Khadija ce, ku tafi gidan wance, ita ma ta kasance tana son Khadija, wato har mai son Khadija ma, kamar da Imam Bukhari ya ce a cikin Al-Adabul Mufrad. To wannan ƙawar Khadija ce, wannan ƴar uwar Khadija ce, wannan kuma masoyiyar na Khadija ce, a je a kai mata gudunmawa, ce gashi inji ne. To yanzu dan Allah da maza muna aiki da wannan, ai mata ba za su dinga kawo ƙara cewa mun kasa ba wajen kula da su da kuma wajen kyakkyawar hulɗa da su. To wannan shine wata sunna ce ta zama na dindindin. Aure ana yin sa ne don a zauna dindindin. Kuma ko me dalilin da ya sa ka auri mace, sai ka samu wadda ta fita wannan abu. So in ka ce duk sanda ka auri mace, in ka samu wanda ya fita abin da ka aure ta saboda shi, za ka kore ta ka canza wata, to har abada aure za ka yi ta yi. Idan kyau ne yake ɗaukan idan ka auri mace saboda kyanta, don gaba ita ce ƙarshe a kyau, to sai ka ga wata ran wacce ta fita kyau. Ka ga kenan ba mai riƙon aure ba ne kai, sai ga ce a to tunda na samu wacce ta fita kyau, ita kuma kyanta gashi ya fara tamoji tamoji, ya fara salancewa, ya fara dasashewa, to bari in canza wata. Idan kuɗinta ne ya sa ka aure ta, To za ka samu wacce ta fi ta kuɗi. Idan kuma abin da ya sa ka aure ta saboda ainihin ita 'yar wane ce, to za ka samu wata kuma wanda wannan ɗin natan ya fi wancan. Haka nan idan dalilin da ya sa ka aure ta, ka aure ta ne saboda ita wannan yarinya wato mai addini ce, mai tarbiyya ce, to za ka samu wata da tafi ta tarbiyya ɗin, tafi ta addini. To kaga kullum a cikin canji kake. So ya kamata duk dalilin da ya sa ka auri mace saboda shi, ka yi haƙuri, domin za ka samu wacce tafi ta wannan abin. So kuma sannan haƙurin shine zai sa kai kuma wannan ita kuma ta samu. Sannan duk mutumin da kuma ya zama mai ruwan ido ne, mai yayi ne, to wannan ba namijin arziki ba ne. Ba mai yayi wanda kawai shi yayi yake, wani irin kala ake yayi, sai ɗauko wannan kalan, an gama yayin ta ya wurgar. Ko kuma mai ruwan ido ne shi, ko kuma shi mai zumuɗi ne shi, ko kuma shi kawai wato mai wani irin yanayi ne na wato kullum yana son ya samu sama da wacce yake da ita, ya canza wannan. Kuma za ka ga mu haka ɗabi'ar mu take, fentin gida ne duk yayi muke yi. In fenti ne ya fito, kowa irin fenti. In ɗinki ne ya fito, kowa irin wannan ɗinkin. In mota ce, kowa ya sai irin wannan motar. In yayin biki ake, kowa ya koma irin. In har kasuwanci ya zama yayi, siyasa ta zama yayi, wace ake yayi, duk a koma cikinta. Kasuwanci wanne ake yayi, duk a koma a tare a kansa. Sannan kuma aure wani irin yayi ake, duk a koma irin wannan yayi. Yayi yayi duk ya ɗauke mana hankali. To sai ya zama har iyalan namu ma muna so mai da su 'yan yayi. Wato ka zauna da matarka a lokacin da ake yayinta, sannan ka fatattake ta lokacin da aka daina. Wanda ya sa mata suka haukace, suke su kuma biye mana. Idan ana yayin masu zumbutun baki, sai mata su je a dinga musu gyara, ana gyara musu su zama masu zumbutun baki. In ana yayin masu tsinin hanci, sai mata su je su biya kuɗi a hancin su tsini. Idan ana yayin masu haske, su je a wanke su, a yi musu haske. Idan ana yayin masu girar Fir'auna, su je su ma a mai musu da girarsu irin ta Fir'auna. Idan ana yayin masu ƙiba ƙiba, su je su sha shaka fashe don su yi ƙiba. Idan ana yayin sirara, kaga mata suna zuwa suna ta yadda za su sirantar da kansu. Idan ana yayin dogaye, wacce take ba ta da tsawo sai ta nemi takalmi zungurere ta saka. Haka suke ta ƙoƙari sai sun biye mana. Duk abin da suka ga maza suna sha'awa, sai ka ga mace ta je ana ta gurzarta, ana ta makarta, ana ta goge ta, sai ta yi wannan kalar. Wasu ma zuwa suke yi in suka ga maza suna yayin masu kaurin mama, ta je ainihin a canza mata, a je ta sha wani abu, ko ta je a mata operation a ƙara mata kaurin mama. In ta ga ana yayin masu kaurin baya, kaurin duwawu, ita ma ta je ta biya kuɗi a yi mata wannan. Ana yayin masu gashi, ta je ta siyo gashi da ba nata ba, gashin kafirai arna, a zo a dasa mata don ta ga maza yayin da suke kenan. Kaga wannan shine musifar da aka shiga ciki, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka bi sunnarsa, duk wannan matsala ba za mu samu ba. Haka muna fata Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzo Allah wajen gudanar da rayuwar mu ta iyali, mu gamsar da su a maganganunmu da ayyukanmu da mu'amalarmu da zamantakewarmu da su, yadda manzo Allah ya zauna da iyalansa. Wassalamu alaikum.